آله حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni masu girma, a Khalifa Shagwamu Sheikh Sharif Ismail, wanda kafa ɗinsa ya tashi, amma na tabbata zuciyarsa da ma'anarsa suna tare da mu. Sarakunanmu, shugabanni, musamman maji daɗin Faifa, kuma garkuwar Jilakul Zikri, da sauran shugabanni gaba ɗaya, gaisuwa ta girmamawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan ɗan jira na minti ɗaya domin wanda suke hayaniya da faɗa su kammala, sai mu kuma mu ci gaba.
Don Allah kowa ya saurara.
Magana cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam abu ne da ya gagari dukkan mai magana. Saboda haka da'awan iyawa ma gurur ne. Bal ba magana cikinsa ba sallallahu alaihi wa sallam, fahimtar haƙiƙanin sama ta gagari mazaje. Shehu radiyallahu anhu yana cewa lahu ainu alafin min al-hubbi tahayyara fihi khatirul mutahassisi. Don haka bana da'awan zan iya wani magana mai gamsarwa a cikin komai na ma'anan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma so da yawa idan an gayyace ni taro a waje wanda yake mai nisa irin wannan, nakan zama, wato nakan sami imuwa cikin zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu. Shin ƙoƙarin nuna ilimi da sani da zauƙi, ko ƙoƙarin ciratan mai saurara daga wani makami zuwa na gaba da shi koya yake? So da yawa sai in ga cewa komin ƙanƙantar yadda zan, Allah zai amfani da abin da zan faɗa cikin.
Ibadu na zahiri da ake kiransu tukus, ko addini ka samu, ba tunaninka ya za ka kafa kanka, ba tunaninka yaya ba, a'a, tunaninka yaya addinin Allah, tunaninka yaya lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, tunaninka yaya ɗaukakan lamarin Allah, yaya ɗaukakan addinin Allah. Yanzu nan aka gama magana. Allah ya saka wa waɗanda suka yi namijin ƙoƙari samar da abin da suka samar na haɗa abin da aka haɗa don assasa wannan makaranta mai albarka.
Yana magana bai so a kawo mai irin wannan abubuwan.
Allah ya saka musu da alkhairi. Amma kuna ganin da mun ɗan ciratu kaɗan cikin himmar mu, mun ƙara gaba, kana ganin maganan makarantar miliyan 16 za a yi wa taron nan? Kana ganin da yadda muke son kawunanmu haka muke son addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da maganar makaranta ta naira miliyan 16 za ta zama mana matsala? Duk wanda yake nan ka ganin sai gasar ɗago wayoyi ake yi dan a ɗauki karatu. Ko kowa da wayan shi har da kyamara a cikinta. Wane ne ya taɓa saboda lamarin Allah ya ɗauki wannan wayan ya bayar, ga ta nan aje a hidiman Allah, saboda baya da komai? Ɗan uwa, Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu sau uku yana fita daga dukkan abin da ya mallaka. Attajiri ne, attajiri ne. Dukkan abin da ya mallaka, misali ka kaddara yana da shago a irin wannan zamanin, ko yana da gidan mai da shanu, dan masana akwai Fulani da yawa sun san darajar sa, yana da shanu kaddara ɗaruruwa ko dubbai, ya tara dukkan abin da ya mallaka. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a ciyar dan Allah, ya ɗauka duka ya bayar dan Allah duka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayan shi, me ka bar wa iyali? Ya ce na alhamdulillah, ya ce na bar masu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a zatanka kawai shi kenan sai ka zauna, kana zaune sai ka sami yardan Allah. Ga nan Allah subhanahu ta'ala ya kora wannan yardan, ya kora wannan samun wato a makami maɗaukaki na yardan Allah subhanahu ta'ala da cikakken biyayya gare shi, ya kore har abada sai ga wanda ya ciyar daga abin da ran shi shi ma yake so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul birra, lan tanalu, ba za ku taɓa samun wato cikan yardan Allah subhanahu wa ta'ala da aminci da yarda da samun makami maɗaukaki na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da cika ma'anansa, har sai kun ciyar da abin da kuke so ko daga abin da kuke so, abin da ranku yake so. Ba kana da kuɗi ka wadatu daga shi, Ka ɗauki kuma sahabbai sun nuna mana ya ake ciyarwa daga abin da ake so ɗin nan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu raba dukiyarsa gaba ɗaya yake ya ba da rabi in an ce a bayar dan Allah. To shikenan, kai kana zaune a haka ana maganan ya za a yi, kana tunanin ka ɗauko wata naira 1,000 ko 500, kana ganin da wannan ne za ka shiga inda su Sayyidina Abubakar da Umar suke ciki. Suna ka uwa, addinin nan bambancin mu da magabatanmu, bambancin mu da magabatanmu, su da gaske suka yi addinin. Mu theory ɗin addinin muka iya, mu karatun baƙin muka iya, su kuma abin da ke ƙarƙashin harafin suke aikatawa. Bayan sun aikata baƙin, har farin ƙarƙashin harafin shi suke aikatawa a aikace. Shi yasa ina yawan faɗi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za ga yadda aka yi ta saukar da Alƙur'ani munajjaman, ana saukar da shi a hankali, a hankali, a hankali. Me yasa ake saukar da Alƙur'ani? Aka ɗauki shekara kusan 23 ana saukar da Alƙur'ani. Me yasa? Mu yanzu za ka sami yara sai a ce sun haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya. Su kuma sahabbai, duk da girman matsayinsu maɗaukaki wajen Allah subhanahu wataala da safa'in zukatansu, amma aka yi waɗannan shekaru ana sauke masu Alƙur'ani, don su karatu a wajensu ba a kiran shi karatu sai ya zama aiki. Sai ya zama aiki, sai ya zama ɗabi'a, sai ya zama akan wannan mutum rayuwarka take ginuwa. Ba kawai ka san abu, ka haddace baki, amma ɗabi'an ka saɓanin wannan, a wajen sahabbai baka iya karatu ba tukuna. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba su labarin tada'il umam, yushikul umam an tatada'a alaikum ko yushiku an tatada'a alaikum umam kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha, qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasul Allah? Qala la, bal innakum kathir lakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl tunza'u al-haybatu min qulubikum wa min qulubi aduwwikum wa yudha'u fikum al-wahn. Sai suka ce, wa mal wahnu ya rasulullah? Suka ce, wai menene wahan? An ce za a sa muku rauni. Suka ce, ya Rasulullah, menene rauni? Saboda ba dan a Larabci ba su san ma'anar rauni ba ne, a'a, don ba su san yadda za a yi wannan raunin da kaskanci za su haɗu da musulmi ba ne wanda ya imani da manzon Allah. Yanzu ba muna maganar makaman da muke da'awa ba ne, ba ina maganar maqamatuddin al'aliyat, ina magana akan ordinary musulmi wanda ya shaida la ilaha illallah. Kana ganin da muna da wannan cikan ɗaukan wannan ma'anan, kana ganin al'ummar musulmi za su sami kansu cikin raunin da muke ciki? To uwa, muna buƙatar mu sami cikan ma'anan shahadar la ilaha illallah. Muna buƙatar idan mun tashi za mu yi sallah, da gaske ya zama da Allah muke ganawa. Da gaske ya zama da Allah muke ganawa. Ka manta da kasuwa, ka manta da shago, ka manta da duniya, ka manta da duk abin da yake cikin duniyan. Yanzu magana kake yi da Allah, al-musalli yunaji rabbahu. Muna buƙatar mu ɗanɗani waɗannan ma'anonin. Muna buƙatar mu ɗanɗani manyan ma'anoni na ibada, ba kawai muna zuwa taron maulidi kamar yadda muke zuwa kowane taro, mun je kamar mun zo biki ba. Maulidi ba biki ba ne. Maulidi, kamar yadda Sayyidi ya faɗa, ba komai. Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam jami'a ce da ake zuwa don koyon karatun ƙauna da koyi. Don so da yawa zaka ji ana cewa soyayya, soyayya. Abin da yasa ba su faɗin soyayya da biyayya, domin abubuwa biyu ne da ba su rabuwa. Ba yanda za a yi kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da gangan. Ba mamaki gajiyawa ya sa ka kauce a hanya a babin gajiyawa, amma da ka tuna sai ka dawo layi. Walakin kifa atharihi wa fi'alihi ko asirun ala al'adai min ajli za tubtu. Sura kai kuwa, Addinin nan ba wani abu bane mai wahala, ba kuma magana bane, magana da baki, ai ta magana, ba da'awi bane, ba mazhari bane, wani irin wasu irin kaya kake sawa ko me kake yi a mazharinka ya yake. Addinin nan lafuzza ne da ayyuka da halaye, dole ɗabi'unka. Allah ya saka wa wani mawaƙi da alkhairi, wani malami afwan, ya tattara wasu hadisai guda hudu, ya ce addinin musulunci nan ma za a kalla gaba ɗaya na cikin wannan hadisan guda hudu. Ko umdatud dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariyya. Ko a ittaqil shubhata wazhad wa da' ma la ya'nika wa'malan nabiyya. Ittaqi shubuhati wazhad wa da' ma la ya'nika wa'malan nabiyya. Yace addinin da abubuwa hudu ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tara maka su. Hadisin man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil haram. Idan aka ce ga shubuha, ba haram ba, ga shubuha. Watan shubuha shine abin da baka gane halal ne ko haram ba, kana ɗaukar kwanto. Da Allah mu kula, mun faɗa wa kanmu gaskiya. Abin da baka gane halal ne ko haram ba, to in kana son ka zama musulmi na gari, to kar ka saka hannunka cikin wannan abin, ka nisance shi. Ba fa haram ba. Wanda yanzu ‘yan uwa ‘yan kasuwa, mutane ‘yan kasuwa suka koma abin da ake gwaninta ko iya kasuwanci shine ya za a yi haƙƙin wani ya shiga hannunka ka danne masa. Idan ka sami wannan daman ya shiga hannunka shikenan. Addinin musulunci abin da ake so a shubuwa ma abin da baka iya tantance halal ko haram bane, ka zama baka saka kanka a cikin sa. Duniyar nan kar ka zama munhami, kar ka zama baka da aiki sai tunaninka me zaka da zaka samu, me zaka ci, ina zaka samu, me zaka mallaka wa kanka. Ka zama tunaninka kullum shine mahaliccinka subhana. Ka guji abin da ke hannun mutane, ka guji ita kanta duniya. Malamai suna cewa wai duniya kamar inuwa ce, matukan zaka sa ta a gaba kana binta ba za ka taɓa cin mata ba. Amma idan ka juya mata baya ita da kanta, ba a ce kar kai sana'a ba, amma in za ka yi sana'a ka yi sana'an masana Allah. An san sana'an masana Allah ko? Sana'an mutanen Allah. Menene sana'an mutanen Allah? Sana'a idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Wa dharul bai'a. Ko ku bar kasuwanci. Ku bar kasuwanci idan an kira sallah ranar Juma'a. Idan ka je ka ƙoshi da zikiri, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Kaga yanzu da ɗazu an ce zarul bai'a. Ko amma idan ka je masallaci ka ƙoshi da zikirin Allah, ka ƙoshi da ibada, ka bi Allah subhanahu wataala, to yanzu bai'u ya tashi a sunan shi bai'u, ya koma al-ibtiga'u min fadlillahi. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sai a nan sai neman abin duniya sai ya koma neman masana Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya koma al-ibtiga'u min fadlillah, abin da ake nema kenan daga mu'min. Surakan uwa, ko da cewa muka yi mafi yawan nan ɗan kasuwa ne, mafi yawa kilan aka raba uku, biyu bisa uku masu sana'a ne. Ko da cewa muka yi wannan maulidin karatunmu kawai shine za mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu yi abin da ka amfana da shi, shine ya za ka yi ka tsarkake abin da za ka ci, ya za ka yi ka tsarkake abin da yake shiga. Mene amfanin ka wahala da rana cikin zufa da wahala da rana sannan ka je ka ciwo haram? Me aka yi kenan? Amilatun nasiba. Ka yi ƙoƙari Ka tsarkake abin da zaka ci. Idan ka tsarkake abin da zaka ci, to sirrin Allah subhanahu wa ta'ala, abin da yasa kake ganin mutane da yawa suna karɓar ɗariƙa, suna azkar, suna karanta manya-manyan asrarai, suna da izininsu, suna da, amma hasken ya ƙi tabbata a cikinsu. Wallahi, wallahi, cikin manyan dalilai shine rashin tsarkake abin da za su ci. Rashin tsarkake abin da za su ci. Suna kawai yaki halal, yaki haram. Yi ƙoƙari ka zama abin da ke shiga cikinka daga halal. Allah subhanahu wata'ala zai albarkatan maka shi. Sannan so da yawa mutane ba su gane manya-manyan ni'imomin Allah, yadda rabon ni'imar Allah su. So da yawa abin da kake kallo, riga mai tsada ko waya mai tsada ko mota mai tsada, a matsayin wannan yana cikin ni'ima. Ba ka gane abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kunshe maka lokacin da ka ji tsoron Allah. Allah ya azurta ka da natsuwan zuciya, ya azurta ka da sakina, ya azurta ka da imani, ya azurta ka da lafiya, ya azurta ka da kwanciyar hankali. Waɗannan manya-manyan ni'imomi da ba a sayan su da kuɗi, ya kake yi da su? Suraken uwa, don Allah mu yi ƙoƙari mu tsarkake nemanmu, mu tsarkake nemanmu gwargwadon iko. Da yake yanzu zamani ya zo, mutane abin da ya dame su kawai wane ne ya fi samu, ba ta ina ya samu ba. Mu yi ƙoƙari mu magance wannan, mu yi ƙoƙari neman mu ya zama ta halal. Addinin musuluncin nan abubuwa ne masu sauƙi. Kar ka ɗauka wani jan manyan sunaye ne, ko saukan Ƙur'ani kullum ne, ko ƙiyamun laili raka'a 100 a rana ne. A'a, wallahi abubuwa ne masu sauƙi. Addini tsayawa a inda Allah ya umarni. Ina yawan faɗa wa ‘yan uwa da Shehu radiyallahu anhu ya ce, "Idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu." Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, sai in tafi a bayansa. Idan ya tsaya, sai na tsaya. Wato in ya tafi na tafi, in ya tsaya na tsaya. Da yawan jama'a sai su tafi suna tunanin wasu abubuwa masu zurfi, alhali wannan sairin fa yana nan a cikin sallan nan. Idan kunta min ba'd al-wudu'i murattilan ko wa tasjudu min ba'd ar-ruku'i al-mu'azzam, laqad tuwiyat anka al-masafatu jahratan wasalta ila al-mahbub, kabbir wa azim. Sallan nan da kake yi, amma ya kake yin ta? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zamaninsa, idan aka zo aka yi sallah irin namun nan, zai ce ma wanda ya yi, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ko sallan wanda ya yi zuciyar shi tana ta'allake da abubuwan duniya ya yi ta, dan da yawa masu karatu a zahiri sai su ce, a ai sallan ne aka yi ba a cika ruku'u da sujada ba. Alhali cika ruku'u da sujada da ake nufi shine ruku'u ta zama an yi an nufi Allah da ita, sujada ta zama an yi an nufi Allah da ita, ba wani khatiri, ba wani khatiri da ya faɗo maka saɓanin Allah subhanahu wata'ala. Al-Imam al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ko gunki ne, gunki ba Allah mahalicin gumaka da mutane masu bautan gumakan ba, ko gunki ne aka sa ma mutum a gabansa ya yi masa bauta, amma hankalinsa yana mai gafala daga gunkin, hankalinsa ba yana kan gunkin ba, amma ya bauta, ba sunan shi ya bauta wa gunki ba. Ban san ko an fahimta ba. Ko gunki ne aka sa a gaban mutum sai ya bauta wa gunkin, amma zuciyan shi da hankalin shi baya tare da gunkin, ai ba sunan shi mai bautan gunki ba. To ina ubangijin gunki ko subhanahu wata'ala shine za a bauta mashi? Hankalinka na kasuwa, hankalinka na harkokin duniya, ka yi tunanin ka sami abin da ake nema na bautar Allah. To sahabbai zamanin su idan mutum yayi in bai daidai ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mashi, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma ka sake sallah, sallar ka baka cika Fuskantar Allah a ciki ba. Kai, ba ma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana sallah ba, har wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sahu a gaba, yana limanci a gaba, wanda suke sahu a baya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu su kyautata tsayuwansu da ruku'unsu da sujudansu, dan yana ganin su ta baya kamar yadda yake ganin su ta gaba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi baya da gaba duka abu ɗaya ne a wajensa, saboda ai an san dalili ko da nan da can, ba nan da can ba kawai, har zamunna, har zamunna, yanda yake ganin yau abin da ke nan, haka yake ganin jiya da bara da farkon halitta, haka kuma yake ganin har ranar naɗa ƙasa, kai ba naɗa ƙasa ba, har lahira. Sallallahu alaihi wa sallam ko yana zaune yana ganin lahira, yana ganin aljanna, sallallahu alaihi wa sallam, yana miƙa hannu cikin aljanna ya ɗauko wa mutanen duniya kayan aljanna, sallallahu alaihi wa sallam. Yace to amma in ya ɗauko masu kuma abincin aljanna baya karewa, inna hada la rizquna ma lahu min nafat, ko baya karewa. Saboda haka idan aka kawo to za su yi ta ci, ba zai kare ba. Saboda haka sallallahu alaihi wa sallam sai ya kare su ci gaba da cin mai karewa a duniya kafin lahira. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan isansa ne, isan makaminsa ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi na gado. Dan haka yan uwa, mu ba kowa ne cikin mu yake da wannan wazi'in da za a ce masa gyara ba, sai dai ka gyara gwargwadon tsoronka da Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana mutumin da bai bar faɗin abin da ba haka ba, ya san magana ya take ya faɗi saɓanin haka, da ƙarya da zalunci da cin dukiya na haram da aiki da abin da ba daidai ba da gangan, ya sani saɓanin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rashin cin sa da rashin san sa bai da amfani, ba sunan wannan mai azumi ba. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada. Amma idan kai na kan waya tun safe har yamma, kai ne wata tarkace, kai ne wata tsiya, kana kallon abubuwan da Allah ya haramta, wai ma kila kana ƙoƙarin ƙara da lokacin akan waɗannan abubuwan ne don kar ka ji azumin. Ka ɗauka azumin kawai kame baki daga ci ne da farji, daga sha'awar farji. Azumi ya wuce, ya wuce. Azumi kame zuciya ne daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba za ka iya ba, to ka kame gaɓoɓinka daga faɗawa cikin haram. Abin da ake nema kenan. Wannan shine cikakken azumin mai azumi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hajjin mu ya koma yayi, ya koma gasa. Wane ya je, ni ma sai na je. Hajji na kaza. Ko? Wannan wallahi yawon buɗe ido ne. Wallahi yawon buɗe ido ne. Amma hajji da gaske shine hajjin mutumin da zai amsa kiran Allah da gaske, ya sami kuɗi ta halal, ya tashi ya je da niyyan amsa kiran Allah subhanahu wataala. In kuma yana da makami maɗaukaki ƙwarai, ya je dan ya ga wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rayu, ya je dan ya ga inda kafar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta tsaya, ya je ya ga wajen da idon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gani, ya je ya shafa wajen da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai albarka ya shafa. Wannan ɗaukakan makami ne shi kuma ko? Muradu hajijil bakhirati jami'ihim jananun jinanun wa azwajun min al-huri wal haman wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa zabajan. Shehu ya ce, ni abin da ya ishe ni, abin da nake nema in na tashi na je hajji shine a ce yau idona na kallon abin da idon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kalla. Wannan abin fa da nake gani. Yanzu da ka je hajji, wannan ne a gabanka, ko shanunka da motocinka ya za a yi su ƙara yawa?
Ko shagonka a garinku ya za a yi ka fi kowa? Ka zo wajen Allah har yanzu hankalinka na wajen tarkacen duniya. Akwai wanda suke wuce nan, a can ma suke zuwa domin ƙara bijirewa Allah wal iyadu billahi subhanahu wa ta'ala, domin ƙara tabbatar da wato kangarewansu daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Suna zuwa musamman dan ma saɓan Allah wal iyadu billahi a ƙasa mai tsarki. Da kuma ba ƙasa mai tsarki ba, abin da ake nema da kai mumini shine ka ɗauka duk ƙasar Allah ƙasa mai tsarki ce. Da haka yan uwa, abin da nake so in gaya mana, dan Allah mu yi musuluncin nan da gaske, mu yi ɗariƙar nan da gaske, mu yi bi Shehu radiyallahu anhu da gaske. Wallahi ba wasa ba ne, ba sa tasbaha a wuya ba ne, ko da yake sa tasbaha a wuya ba laifi ba ne, ba sa hoton Shehu radiyallahu anhu a wuya ba ne, ko da yake sa hoton Shehu radiyallahu anhu a wuya ba laifi ba ne, ba tara gashi ba ne, ko da yake ban ce in ka tara gashi kai laifi ba, amma kyautata bin Allah da gaskiya ne, husnul tawajjuhi ila Allah ne, nufat Allah subhanahu wa ta'ala nufa ta gaskiya ne. Waɗannan abubuwan duk mazahir ne, ba su ne manufa ba. Abin da ake nema da kai, ka zama na Allah da gaske, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, ka zama mai girmama na gaba, ka zama mai tausayin na ƙasa, ka zama mai son halittar Allah, ka zama mai kyautata wa kowa da kowa, ba ɗan kasuwa cikin kyautatawanka ba, sawa'un ya kyautata maka ko ya cutar da kai, saboda kai makaminka almuhsinu ne, baka san komai ba sai kyautatawa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. In zaka mayar, ka mayar a makamin arifai masana Allah, ka mayar a makamin muhsinai. Sanin Allah ba surutu ba ne da shatahat, ba maganganun zaurance ba ne, ba bijirewa umarnin Allah ba ne. Sanin Allah intimasin huwiyya cikin Allah subhanahu wa ta'ala da tara jam'iyya cikin Allah subhanahu wa ta'ala ne abin da ake nema da mutum kenan. Amma yanzu abin da kake gani, mutane kamar sun ɗauka ma a alamar mutum ya san Allah shine ya bijirewa umarnin Allah. Ba yanda za a yi wanda ya san Allah ya bijirewa Allah, ba yanda za a yi. Saboda dole ka zama mai cikakken biyayya. In har za ka zama mai cikakken biyayya ga shehinka wanda zai shiryar da kai zuwa ga Allah, to yaya kuma wanda yake shiryar da kai zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala? Saboda uwa, wannan shine idza sara khairun nasi surtu wara'a. Wannan shine abin da ake nema idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ka bi. Mu ƙarfafa zumuncin mu tsakanin mu da junanmu, mu ƙarfafa ɗan uwantanmu na musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa ɗan uwantan musulunci, ya ɗaura shi akan ɗan uwantan jini. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Allah subhanahu wataala ya sa ɗan uwantan addini sama da sauran nau'o'in ɗan uwanta. Ya kake jin ɗan uwanka musulmi? Kana jin shi da gaske da wannan shu'urin ɗan uwantan? Sura uwa, matsalar mu ba komai ba ne, muni. Kowa kansa yake tunani, kowa ya zai yi ya rayu yake tunani, ba yaya addinin Allah zai ɗaukaka ba, ba yaya al'umman musulmi za su sami mafita ba, ba yaya zai zama ambasada, wakili, kamar yadda Sayyidi Idris ya faɗi muhiqqan, yaya zai zama ambasadan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman mutanen da suke rayuwa a wurin da akwai waɗanda ba musulmi ba. Waɗannan waɗanda ba musulmi ba, ba su da lokacin da za su je su buɗe Alƙur'ani su karanta don su gani Alƙur'ani ya koyar akan musulunci. Kai ne ƙur'aninsu.
Ba su san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, kai ne mazharin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajensu. Kai ne mazharin addini a wajensu. Don haka yaya kake rayuwa a wajensu shine musulunci. Idan ka yadda ka ɓata wa musulunci suna, ka sa aka ƙi addinin musulunci saboda ɗabi'unka da halayenka, to laifinka ya zama linki biyu. Ga laifinka na kanka na saɓan Allah subhanahu wata'ala, ga laifinka na kora mutane daga hanyar Allah subhanahu wata'ala. A ƙarshe ‘yan uwa, duk inda kake, musamman matasa, na ga matasa sun fi yawa a wannan wajen. Don Allah mu yi ƙoƙari mu zama mun yi abubuwa guda biyu. Na farko, mu sanya wa rayuwarmu manufa. Mu sanya wa rayuwarmu manufa. Me nake son haƙƙaƙawa a rayuwa? Me nake son in zama na isa? Kar mu riƙa rayuwa ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Kar mu riƙa rayuwa kamar dabbobi. Mu zama muna da wata manufa, kuma kada manufanmu ya zama ƙarami. Kada manufanmu ya zama ƙarami. Kullum manufanmu ya zama maɗaukaki, kuma manufan da ran da ka kwanta a ƙabarinka zai zama abin da kake alfahari da shi. Saboda manufa ba zai zama wannan ba sai idan ya zama yaya za ka ba da gudunmuwa zuwa ci gaban addinin musulunci. Ya za ka ba da gudunmuwa cikin taimakon halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya aiko mu zama halifofinsa ne. Da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan ɗin nan, da kai da ni da dukan mu Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Dan da yawa da sun karanta sai su ɗauka annabi Adamu ake. In annabi Adamu ne za su ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a? Za su ce wa annabi Adamu zai yi fasadi a bayan ƙasa ya zubar da jini? Ai da ni da kai ake nufi, mu ne khalifofin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa. Kuma za mu haƙƙaƙa wannan khilafa, mun san ma'anar khalifofi ko? Mu ne wakilan Allah, al'umman musulmi, mu ne wakilan Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake son ya tsayi da gaskiya, ya tsayi da adalci, ya tsayi da kyautatawa. Kuma wannan abubuwa uku nan da na faɗi yan uwa gaba ɗaya shine musulunci. Ko inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Da haka abin da ake nema da kai, ka zama mai adalci, ka zama mai kyautatawa. Kar ka ɗauka tarin karnashenka ko tarin auratenka ko yawon majalisan zikiri ko yawan kiyamun lailinka ko yawan azuminka ko yawan kaza shine manufa. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Saboda abin da Allah subhanahu wataala yake nema ka zama ba za mu iya zama khalifofin Allah subhanahu Allah subhanahu wataala sai mun zama. Ya za ka zama nagartaccen mutum? Ka abuci nagartattu. Ka abuci nagartattu. Wannan ita ce kalma ta tafi. Duk inda za a ganka, a ganka da mutanen kirki. Duk wanda za ka abuta, kuma yanzu abuta ta yi faɗi. Kar ka ɗauka wai abokinka kawai wanda kake zuwa ake ganin ku tare a jiki, har abokin TikTok da abokin Facebook da abokin WhatsApp da abokin waɗannan tarkacen, dukansu ka tabbatar mutanen kirki kake abuta da su a cikin waɗannan abubuwa. Ka tabbatar mutumin da abutanka da shi in kuka haɗu kuka rabu zai zama ya ƙara maka kusanci da Allah ne, ba wanda za a haɗu a yi shaye-shaye ko a haɗu a yi firan banza ko a haɗu a ƙara wa juna zunubi ba. Ka zama abokinka. Idan Allah subhanahu wataala ya jarabce ka kana aikata sabon Allah, wannan wajen wajen rahama ne, wajen rahama ne, domin wajen ambaton manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wajen ambaton salihai ma, ko magana ingantacce daga magabata ya ce wajen ambaton salihai ma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala tana sauka.
To balle wajen ambatar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ma kana wani abu wanda bai dace ba, kana dan taba shaye-shaye ne, kana dan taba kayan mutane, kana dan wani abu wanda babu kyau tsakaninka da Allah kai ka sani, to ka yi amfani da wannan zaman, kai tawassuli da wannan zaman, ka kulla niyya, ka ce ni daga yau har a ƙara maulidin baɗi ba zan ƙara aikata wannan abin ba. Kana cuta ne a kasuwancinka, kana ƙara ruwa a manja ko ƙara ko a wani abu dai. Na ga wasu suna abin yana ba su dariya. Dalilin dariyar nan wato zunubi ne ya yi mana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Watan zunubin ne har ya zama mun saba da shi, mun yi tashabbufi da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana, ya ce ala nasi zamanun man lam ya'kul riba asabahu min dukhani. Zunubin ne mun yi tashabbusi da shi har ba ma jin wannan a bakin komai. Amma in ba haka ba, in ka tuna irin su Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda, wanda ake ba su abinci su ci na shubha, su amayar da shi, su sa hannu a baki su kakaro shi, saboda ba su san gaskiyan inda aka samo wannan abin daga halal ko haram bane, shubha ne kawai. To sai kai tunanin wannan zai ji Qur'ani, ka ji Qur'ani, jin ku ya zama iri ɗaya. Saboda ka uwa, don Allah mu abuci mutanen kirki. Idan kana da wani sabon Allah da kake, ina ba mu wannan sirrin, ka yi ƙoƙari daga nan a taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka ce in Allah ya yarda ka bar wannan abin. Kuma hanyar da zaka bi ka bari shine ka canza abokai. In ka ga ba za ka iya canza ba, kai deleting lambobinsa a wayanka. Kawai daga nan kana zaune duk kai deleting lambobin abokan banza, kai blocking ɗinsu a wayanka. Za ka iya. Idan ma ba kai blocking ɗinsu ba, Allah zai maka blocking ɗinsu ran da ka kwanta a kabarin ka, kuma ba dawowa a wannan ranar, balle ka gyara. La tahina manas. Ka gwada, za ka iya. Duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, kana ganin ba zai yiwu ba ne saboda tashabbusinka da saɓaninsa. Amma ba ga wasu suna yi ya yuyun ba. Wannan shine abin da ake nema. Idan Allah ya sa kana da iyaye, kana sakaci cikin biyayya, cikin bayar da wajibinka a haƙƙinsu, yau daga maulidin nan idan a garin nan suke, ka kaddara ba za ka ƙara ba za ka yi bacci ba yau sai babanka ko mahaifiyarka sun yi murna da kai. Ka aikata wani abu wanda kuma ka mai da shi daidan ɗinka. Mun gane sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a girman su, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yace law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahdihim wala nasifahu. Amma waɗannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa in sun ga Uwaisul Qarni, saboda biyayyansa ga mahaifiyarsa, biyayyansa ga mahaifiyarsa. Muna son mu gane ina biyayya ga mahaifiya yake kai mutum, ina biyayya ga iyaye yake kai mutum. Ya ce masu in sun ga Uwaisul Qarni su neme shi ya masu addu'a. Abubakar da Umar fa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa da kowa. Abubakar din da Allah ya ambace shi a Qur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صاحبه فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Wannan Abubakar ɗin mai irin wannan makamin, amma manzan Allah wanda kuma suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gani na hakika, gani na hakika, suka yi ithari, suka ba da rayuwansu gaba ɗaya don sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amma su ne yake cewa in sun ga Uwaisul Qarni su nemi addu'ansa, saboda Uwaisul Qarni yana biyayya ga mahaifiyarsa. To kai kana da mahaifiya sai kai wasa da wannan makamin?
Da Allah yan uwa a gyara, don Allah a gyara. Idan kana da'awar soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana fita taron zikiri, kana fita taron kaza, kana fita taron kaza, ka haddace diwani, kai ne kullum azumi, kai ne makarantar alqur'ani, kai ne fita da'awa, amma faɗa da mahaifiyarka, baka mata ladabi. To ka manta sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo wajen manzan Allah yana cewa zai tafi jihadi tare da manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da iyaye rayayyu? Yace ina da su. Yace je kai jihadin a cikin su. Jihadi fa, ɗaukar kalmar Allah, jihadi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ga girman ladan shi. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je kai jihadin a cikin su, je kai musu ladabi, je kai musu biyayya, je kai musu hidima, shine jihadin ka. Sura abubuwan masu sauƙi ne yan uwa, kuma ba theories ba ne kawai da za a karanta a ji daɗi, amma a aikace wani abu daban. Duka matsalar mu tana cikin rashin aiki da abin da muke karantawa. Ɗakin uwa, don Allah abin da muke jin nan ya zama aiki a rayuwarmu, ya zama ɗabi'a gare mu. Lamarin ba wai da'awi ba ne kawai da baki, magana da baki, mu ne kaza. Inda da'awi ne da baki, ai da in dan wai kana ta da'awan wai kawai da'awa da baki ne lamari, ai da shedan yana cikin sahun gaba a arifai. Ko ba haka ba ne? Yana sahun gaba a arifai. Ga nan har ba mu labarin ganawan shi da Allah ake yi, ya ce Allah ya ce. Kuma saboda tsananin sanin Allah ne ma lokacin da zai batar da bayi sai da ya isti'ana da izzar Allah, qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Kuma ya ladabi, ya sunkuya, ya ba da ladabi, wato inda ni ne aka yi ma sai a ce an bani cin hanci. Ko ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Ko ya ce lam akun li asjuda li basharin, li basharin. Ai arifai sun san abin da ke ƙarƙashin nan wajen. Ko amma duk da haka ya zama la'in, ya zama makrud, ya zama raji daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To bai ishe ka darasi ba? Shikenan sai dan dan abin da ka sani, dan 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 ka dan sha abu, menene ake cewa abin da ka sha bai kai cikin cokali ba, ka ruɗe, ka zama ka fita hayyacin ka fita hankalinka, ka zama mahaukaci. Abu Yazid al-Bastami wata rana wani abokin shi yana ce mashi wai ha huna rijalun menene yantashuna min ma sharibu min khamri ma'rifatillahi au kama qala. Yace kai, na yi mamakin himmar ka dan karama. Yace ka zo ka ga mutanen da sun shanye tekunan duniya gaba ɗaya, amma har yanzu harshen suna waje suna halbin maziji. Sura kan uwa, dan Allah mu tsaya akan jadda. Zamanin ba na wasa ba ne, tafiyar ba ta wasa bace, wallahi ta jiddi jiddin da babu wasa a ciki. Mu dage mu zama nagartattun ambasadojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu zama masu yada alkhairi, mu zama mu kanmu alkhairi. Kar mu bari a zargi musulunci da ayyukanmu. Ba mu wa musulunci adalci ba, ba mu wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalci ba. Kar mu bari a zagi ɗariƙa da ayyukanmu. Ba mu wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu adalci ba. Kar mu bari a ɓata faida da ayyukanmu. Ba mu ma Shehul Islami Shehu Ibrahim radiyallahu anhu adalci ba. Kuma wallahi tallahi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar mu. Mu zama nagartattun wakilai cikin dukkan abin da muke aikatawa. Mu zama mutanen Allah, mu zama nagari. Allah Ubangiji ya ba mu iko. Kar mu manta da tuba zuwa ga Allah akan abubuwan da muka kaddama da niyyar ba za mu ƙara maimaitawa ba cikin munana. Za mu iya karkace ni na saba da shan abu kaza har ya zama mun jini, in ban sha ba zan iya rayuwa ba. Ai da ba ka sha kara ne. Akwai ran da ka fara sha ai. Ko ba haka ba? Ko kai ka saba da laifi iri kaza, in ba ka yi ba ba za ka sami sukuni ba. Kai isti'ana da ƙarfin Allah ka daina. Ka ce da ƙarfin Allah da taimakonsa da himman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na bari. Idan ma daga bana zuwa baɗi inda kullum kake yi ka rage kai sau uku huɗu, an sami ci gaba. Insha Allah mun zo baɗi Bi iznillahi za ka daina gaba ɗaya. In kana da iyaye, kar kai wasa cikin haƙƙinsu. Ko daga nan in ka san account ɗin mahaifiyarka, dan Allah a sami wasu an nemi a bada gudunmuwa cikin makaranta, ni kuma zan nemi. Don Allah in ka san account ɗin mahaifiyarka, ka san account ɗinta, in ba ta da account, tana da waya, ka san lambar wayanta, ka aika mata recharge card kana zaune a filin taron maulidin manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ni kuma ka bar ni da ragowa. Kai mata transfer na recharge card kawai. Mahaifiyarka ko mahaifinka, aika masu. In ka suna da account, aika masu ko 5,000 ne ko 2,000 ne. Idan ka daɗe baka ce masu mama ina son ki dan Allah ba, dan Allah yi ƙoƙari in baka da kokobo, tura mata mama ina son ki dan Allah. Faɗa mata wannan. Idan ta kai shekara 80, insha Allah yau sai ta ji kamar 'yar shekara 20 ne ita saboda jin daɗi. Sa mata wannan jin daɗin, ka ga me Allah zai maka gobe. Ka gwada abubuwan aljannan nan, ‘yan uwa, shine zaka ji ana cewa da ƙananan abubuwa ake sayan aljanna. Da ƙananan abubuwa, waɗannan su ne ƙananan abubuwa, muna kallon su ƙanana amma manya ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne waɗannan, su ne waɗannan. Allah Ubangiji ya taimake mu. Maganar in za a ci gaba ba za a gama ba, amma abin da nake fata dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da dama za su tashi a nan sun fi yadda suka zo, cikin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, cikin ɗaukakan makaminsu. Rike bayan Allah salihai, shehunai na gari, waɗanda za su haɗa mu da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za su nuna mana Allah ba wanda za su nuna mana kawunansu ba, wanda za su nuna mana biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda za su ɗauke mu su kai mu wajen shaidan wal iyazu billahi ba. Mu riƙe mutanen Allah, mutanen kirki, wanda za zahirin su da batinin su babu bambanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.